Ga alama sabon yaƙin da Isra'ila ta fara yi a ƙasar Lebanon bayan wanda ta shafe shekara ɗaya tana yi a Gaza, abu ne da ke nuna hasashen da masana suka daɗe suna yi na cewa Isra'ila na son cika daɗaɗɗen burinta na mamaye yankuna masu yawa a Gabas ta Tsakiya, ba wai Falasɗinu kawai ba. Theodor Herzl, wanda ya assasa aƙidar tsananin son kafa ƙasar Isra'ila, shi ne ya fara samar da manufar faɗaɗa ƙasar Isra'ila, wato Greater Israel. Masana sun ce manufar ta haɗa da fatan mamaya tun daga kogin Nilu har zuwa kogin Euphrates, wato wuraren da suka haɗa da wasu yankunan Masar da Lebanon da Jordan, sai kuma daga kudancin Turkiya har a dangana da ƙasar Saudiya. Wata malama a cibiyar siyasa da tattalin arziki ta Gabas ta Tsakiya, Ekaterina Matoy, ta yi iƙirarin cewa hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a halin yanzu, musamman kutsawa cikin Lebanon, ana iya ganin su a matsayin wani ɓangare na dabarunta na faɗaɗa ƙasar Isra'ila. Duk da yake gwamnatin Netanyahu a yanzu bata bayyana wannan ajandar ƙarara ba, Matoy ta ce ƙaruwar kutsawa cikin yankunan da ke makwabtaka da ita yana nuna son cimma wannan buri nata na faɗaɗawa. Bari mu yi nazari kan yadda yankin Gabas ta Tsakiya yake. Idan aka kalli taswirar Isra'ila, za a ga cewa zagaye take da wasu ƙasashen Larabawa da dama kamar Falasɗinu da Jordan da Syria da Masar. Kuma kamar yadda Ismail Ahmad, wani ɗan Najeriya mai sharhi kan Gabas ta Tsakiya, ya gaya wa TRT Afirka Hausa, duk waɗannan ƙasashe suna cikin waɗanda Isra'ila ke son mamaye wasu sassansu don cika dogon burinta na Greater Israel. Sannan ya ce wannan shine karo na uku da Isra'ila ta shiga ƙasar Lebanon da sunan yaƙi, kuma ga alama son mamayar ce ta sa ta yin hakan. Wannan buri nata ya zama wani karatu da take koya wa yara tun suna ƙanana don kimsa musu son ƙwace Lebanon ta hanyar karantar da su wani littafi mai taken Alon da Lebanon. Ismail Ahmad ya ce a yanzu haka cikin shekara 70 da fara hankoron mamayar Isra'ila, tuni ta mamaye fiye da rabin yankunan Falastinawa. Kuma da yake buri ne na dogon zango, shi yasa a duk lokacin da za su yi faɗa da Falastinawa, to babban burinta shine ta kora su su zakuɗa don ta samu ta kai mutanenta 'yan kama wuri zauna. Ya ƙara da cewa Isra'ila tana fakewa da wani abu kamar yaƙi da abokan gabarta har ta kutsa inda take so. Kuma idan ta riga ta shiga waje, to fitarta na matuƙar yin wahala, inda ya bada misali da yadda ta yi a tuddan Golan na Siriya, wanda ta ƙwace shi a shekarar 1967 bayan shafa kwana 6 ana yaƙi. Ko a cikin wani shirin documentary na musamman da gidan talabijin na Turkiya TRT World ya yi a baya-bayan nan, mai taken Holy Redemption, wanda ya bankaɗo asirin yadda Yahudawa 'yan kama wuri zauna ke ƙwace yankunan Falasɗinawa. An ji inda Isra'ilawan suke cewa suna amfani da yaƙin Gaza da ake yi suna ci gaba da mamaye yankunan Falasɗinawa, tare da iƙirarin cewa baya ga Falasɗinu sai sun ƙwace yankuna da dama a ƙasashe irin su Syria da Jordan da Lebanon da ma Masar. A farkon watan nan na Oktoba, shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya yi gargaɗi kan shigar Isra'ila cikin Lebanon, yana mai cewa gwamnatin Netanyahu na ƙoƙarin harzuka ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da jefa su cikin rikici. Ya ƙara da cewa a mafarkinta na yaudarar kai da take yi na ƙwato ƙasarta ta alkawari, Isra'ila za ta fara hankoron ƙasarmu ta gado Turkiyya bayan Falasɗinu da Lebanon. Sai dai masana da ƙwararru na cewa ba lallai Isra'ila ta sami ikon kaiwa ga ƙasashe irin su Turkiyya da ma Iran ba, wacce ta kasance babbar abokiyar gabarta. Amma sun ce idan ƙasashen yankin da ma na duniya gaba ɗaya ba su haɗa kai sun yi wata hoɓɓasa ba, to Isra'ila za ta ci gaba da yunƙurin cimma burinta na Greater Israel ta hanyar korar mazauna yankunan da take buri bayan yin yaƙi da su. Sannan kamar yadda wani Ba'amurke mai sharhi Farfesa Noam Chomsky ya faɗa a hirarsa da TRT World, idan har wannan buri na Greater Israel zai ci gaba da zama a ran Isra'ila da Isra'ilawa, to fa ba za ta taɓa yarda da samar da ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta ba, saboda tana samun goyon bayan Amurka.